Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Sani Sinana yi wa jarumi Adam A. Zango wankin babban bargo, wanda hakan ya ba mutane damar ganin cewa ko Sani Sinana ba sa haɗe da Adam A. Zango ne, ko kuma akwai wani abu da ya taɓa haɗa shi da jarumin Adam A. Zango. Sai dai duk wannan magana ta zama koma bayan yadda waɗansu mutanen daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin su kuma suke gani, wanda suna ganin kawai Sinana yana yin abubuwa ne waɗanda suke sun dace, wanda idan dai har abu ya dace da na faɗan gaskiya, yakan iya fitowa ya faɗi gaskiya ko amma halin yaya ne. Wanda ake ganin a wannan lokaci ma yana so ya gaya wa Adam A. Zangon gaskiya ne, duba da abubuwan da Adam A. Zangon yake yi ba masu kyau ba ne. Wanda daga bisani a lokacin da shi Sani Sinana ya niyyar kiran Adam A. Zango akan cewa zai gaya mai gaskiya, ya fara da cewa ne a matsayinka na ƙanina ya kamata a ce ka san abin da kake yi, irin waɗannan maganganun bai kamata ka riƙa furta su ba, game da sabon odiyon da ya fita na muryar matar Adam A. Zangon. Amma hakan ya ba wa mutane damar faɗuɗuwan abubuwan da suke bakin su a dangane da shi Sinana ɗin, wanda ake ganin kamar shi ma wannan ya jawo mai ƙalubale. Duba da jarumin Adam A. Zango yana da masoya, kuma me ya aikata waɗansu ba za su gani ba kam. Haka zalika gaskiya takan iya zama ɗaci a kowane lokaci. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene makasudin ma abin da ya sa Sinana ya fito yana magana, ku fara danna mana subscribers game da ƙararrawar sanarwa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran. Kasancewar Sani Sinana jarumi ne, haka zalika jarumi Adam A. Zango ma jarumi ne, shine ake so a ga bambanci a tsakaninsu. A taƙaice dai Sani Sinana ya girma Adam A. Zango, shi yasa ya kira Adam A. Zango da ƙanansa, ba wai a jarumance ba. Wanda a ɓangaren jarumanci ne na masana'antar ta Kano da an san cewa Adam A. Zango yana saman Sani Sinana, haka zalika duniya ta fi saninsa. Shi yasa ma Sani Sinanan da zai kira Adam A. Zango ya fito ya kira shi da ƙanansa a matsayinsa na mai bashi shawara. Sai dai duk irin waɗannan tausasan kalamai da ya yi kafin kiran Adam A. Zangon akan ya gyara matsalarsa ba su kai sun kawo wajen ganin cewa an daina ganin Sinana ɗin da laifi ba. Sai dai ma mutane suke ganin cewa kamar Sani Sinana ɗin yana da babban laifi a wannan abu, saboda bai kamata ya fito yana kiran Adam A. Zangon akan cewa ya yi laifi ba, kuma da kalamai irin waɗanda yake ganin zai iya faɗa akan Adam A. Zango. Wanda a taƙaice Sinana ya fara da batun cewa Adam A. Zango, a matsayinka na ƙanina wanda nake so in kira a gare ka, lallai babu shakka abubuwan da ka aikata suna ɗauke da waɗansu abubuwa na rayuwa wanda ake ganin idan har mutum ya kasance ya aikata irin wannan abu, to za a iya kiransa da rahin ilimi ko rahin zurfin tunani. Bai kamata a ce kai kana irin abubuwa waɗanda suke ba su dace ba a ce kuma ba za a gaya ma gaskiya ba. Duk da baka buƙatar shawara, to lallai ya zama dole ne mu gaya ma idan dai har ka yi ba daidai ba, a matsayinmu na masu waɗanda suka fika shekaru, waɗanda kuma muke mun daɗe muna tunanawa a cikin wannan masana'antar ta Kannywood, wato dai mun daɗe muna ɗauki ba daɗi tsakanin mu da kai, wanda kuma babu abin da ya haɗa mu da kai in bacin mutunci. Haka zalika mu ma ɗin babu abin da ya haɗa ka da mu in bacin mutunci. Don haka dole ne mu gaya maka idan irin wannan abu ya taso. Wanda a taƙaice bai kamata a ce ka ɗauko matsalar gidanka ka kawo social media ba, duba da in ka yi tunani a cikin mu ma waɗanda muke a cikin masana'antar ta Kannywood, kowa yana da irin wannan matsalar. Iyali dole ne a ce zo mu saba zo mu shirya. Ba ma iyali ba, ɗanka ma wata ran zai iya ji yana jin haushinka akan wani abu da ya faru tsakanin kai da shi. Haka zalika kai ma wata ran zaka iya ji kana jin haushinsa wanda ka haifa a cikinka kenan, ballantana matarka wacce ka auro ta sunna, wanda kuma ka daɗe da aurenta, wanda ko yau ka auro ta za a iya samun matsala a tsakaninku, wataƙila kuma da yau ɗin an aka shawo kan matsalar ƙila ba za a ƙara samu ba har sai an ɗau tsawon shekaru. Wannan ba wani abu ba ne idan ka samu matsala da iyalinka, amma matsalar gidanka matsalar ka ce wacce take kai taka kai kaɗai, sai 'yan uwanka idan ma ta yi tsamari kenan. Amma bai kamata ka ɗauko maganar ka kawo ta social media ba, ka san cewa kai celebrity ne. Magana irin wannan kuma wanda bai suna ba, idan dai har ya fito yi ta a social media, to haƙiƙanin gaskiya takan zagaye ko ina. Ballantana kai da kai suna a matsayinka na babban jarumi wanda ake alfahari da shi, ka fito ka yi waɗannan surukatan, to ina ne kake tunanin ba za su je ba? To sun je ko ina. Yanzu kuma ta kai ta kawo ga odiyon matarka da ya fita wanda take faɗan sirrikanka. Wannan hakan daɗi ne a gare ka? Kaga hakan ba daɗi ne a gare ka ba. Wannan lafazin naka da furucin naka da kai ka fito ka janye.
Duk wannan ba shine yake nuni a bisa cewa ka yi nadama ba akan kuskurenka. Tunda dai mutane da dama ba su gamsu da hakan ba, tunda har suka ɗauko odiyon muryar matarka suka zo suka sa a social media wajen ganin cewa kuma da kai take waɗannan abubuwan. Ka san da cewa muna da maƙiya, haka zalika muna da masoya. Bai kamata ka shafa wa idonka toka wajen gano hakan ba. Ya kamata a matsayinka na jarumi wanda muke alfahari da kai, kake alfahari da mu, mu baka shawara ka ɗauka. Amma a lokacin da za ka yi wasu abubuwan, haƙiƙa baka buƙatar shawara. Ya kamata a ce ka zamo mai ɗaukar shawara. Wannan abu da kai kuskure ne. Wannan magana ta Sani Sinana haƙiƙa ta tayar da ƙura, wanda mutane da bisani suka yi ta biyowa suna maganganu irin waɗanda suke ganin sun dace, wajen ganin cewa Sinana ɗin shi ma yana jin haushin Adam A. Zango ne, ta nan ɓangaren zai fito ya huce haushinsa. In ba haka bai kira shi a waya ya gaya mai gaskiya idan gaskiya zai gaya mai. Wannan kawai yana daɗa tona wa Adam A. Zango asiri ne, kuma ya kwantar da hankalinsa, in dai Allah bai tona mai ba, to babu shakka babu wanda zai tona mai asiri, duba da cewa shi duk zaman da yake da mutane Allah da Annabi ne. To wannan kenan, sai ku ci gaba da danna mana comment da kuma yi mana liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum.